أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وهو خير الناصر ومعين. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan salati ga fiyayyen halitta annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da iyalan gidansa tsarkaka da sahabbansa managarta, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel taku mai albarka ta Alwahada African TV. A yau kamar yadda muka saba za mu kawo muku wata addu'a ce mai mahimmanci na kariya daga sharrukan maƙiya da dukkan makirce-makircensu a kowace matakai daga cikin matakan da suke ɗauka na cutar da ɗan adam. Idan muka lizamci wannan addu'a da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, za mu samu kariya daga gare shi, kuma duk wani ƙoƙari na cutarwa, walau da bakunansu, walau da kunnuwansu, walau da idanuwansu, walau da ƙafafuwansu, walau da hannayensu, Allah zai kare mu daga cutarwansu. Wannan addu'a tamu tana da muhimmanci sosai da za mu gaya muku a yau. Abin da ya sa lokaci bayan lokaci muke fitar muku da irin wayannan addu'o'i, dalilan suna da yawa, amma daga ciki shine matakin farko ya kamata ka kare kanka ne, ba sai abu ya cutar da kanka, ya cutar da kai ka nemi magani ba. Wannan shine wato defense, kariya yana da muhimmanci, ba sai abu ya same ka ba. Kuma wannan yasa za mu ga idan muna karanta hadisai wanda aka rawaito daga fiyayyen halitta sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, za mu ga cewa ya sanar da mu addu'o'i da azkar na neman kariya a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, bai bar mu ba. Kuma ayoyin Alƙur'ani sun zo da sigar neman kariya. Misali in ka karanta suratul Falaq ko suratul Nas, misali min sharril hasidin iza hasad, kana neman tsari daga sharrin mai hasada idan ya hasada. Wannan duk ana karantar da mu ne ka nemi tsari kafin cutan ta same ka na hasadan mai hasada ko makircin mutum ko na aljani. Wannan yasa muke fitarwa. Wasu addu'o'in za mu zo muku da su gajejjeru saboda waɗanda ba su yi nisa da karatu ba su iya yi, wasu kuma su zo da tsayi ga waɗanda suke ‘yan uwan almajirai ko kuma waɗanda sun yi nisa da karatu za su iya karanta larabci su riƙa yi. Duk waɗannan domin taimaka ma al'umma. A wannan addu'an tamu ta yau, daga cikin mahimmancinta shine addu'a ce da aka ruwaito daga jikan manzo rahama sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wato Imam Hassan, wato Hassan bin Ali alaihi salatu wassalam, shi ya ruwaito wannan addu'a akan addu'a ce da ake karanta ta domin duk wanda yake neman Allah ya kare shi daga sharrin mutum da aljani, to ya lizamci karanta wannan addu'a. Ba wai akwai adadi a ce adadi kaza ne za ka karanta ba, ko kuma a ga lokaci, a duk lokacin da ka ga dama za ka iya karantawa da nihin neman kariya. Abin da ake so dai ka lizamta karantawa din, saboda ko da yaushe ya zama kana neman kariyan Allah daga sharrukan nasu. Ga addu'an zan kawo muku, zan karanta muku shi kamar haka, kuma za mu ajiye muku addu'an a screen na wannan bidiyo saboda waɗanda suke nema su kwashe wannan addu'a suna iya sauke wannan bidiyo su kwashe. Kuma har wa yau za mu ajiye muku website ɗinmu da idan mutum yana son ya kwashe ta website ba ta bidiyo ba, zai iya ziyartar website ɗinmu ya kwashe wannan addu'a ɗin. Ga addu'an kamar haka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahil Azim al-Akbar. Allahumma subhanaka ya Qayyum. Subhanaka hayyul lazi la yamut. As'aluka kama amsakta an Daniyala afwah al-usud wa huwa fi jumbi wa huwa fil jubbi fala yastati'una ilayhi sabila illa bi iznik. As'aluka an tumsika anni amra hadha ar-rajul wa kulli aduwwin li fi masharik al-ardi wa magharibiha min al-insi wal jinni.
Khudh bi azanihim wa asma'ihim wa absarihim wa qulubihim wa jawarihim wa kafini kaiduhum bi hawlin minka wa quwwa wa kulli jaran min wa min kulli jabbarin anid wa min kulli shaitanin marid la yu'minu bi yawmil hisab. Inna waliyallahu alladhi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla as-salihin. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Wannan ita ce addu'an da za ka riƙa karantawa da niyan Allah ta'ala ya kare ka daga sharrukan mutum da aljani. Bari mu ɗan kawo muku madmun. In na ce madmun, amma ina nufin abin da addu'an ta ƙunsa, ba lalai ya zama tarjama fasara harafi da harafi ba, amma ka san meye kake cewa cikin addu'an saboda ya ƙara sanya, wato idan kana karantawa ka riƙa yi da halartar zuciya, hudura ƙalbi kenan, saboda addu'an ka san tasirinta. Idan ka san ma'ana abu yana taimakawa ka san tasirin wannan abu. Abin da kake cewa: da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, da sunan Allah mai girma. Wato duk wani girma to Allah ya fi wannan girma, kabirul akbar. Allahumma subhanaka ya hayyu ya qayyum, kana ce ya Allahumma, ya Ubangiji na, tsarki ya tabbata gare ka, qayyumu, wato kai dawwamamme ne a mulkinka da zatiyanka. Subhana hayyul lazi la yamut, kuma tsarki ya tabbata ga Allah rayayyen da baya mutuwa. Ba kamar ɗan adam ba ne da wata rana zai mutu, ko aljani ko wani halitta a ce yau rayuwa ya ƙare. Abin da yake sama da ƙasa ƙararre ne, amma banda Allah subhanahu wata'ala. Sai ka ce Allah ina roƙonka kamar yadda ka kame wato Daniyala, wato bawanka Daniyala, ka kare shi daga bakin wato zaki. Ga zaki ya zo zai kama shi ya cinye, sai Allah ya kare Daniyala, ya hana zakin ya iya cinsa. Har ya zama na zakin la yastati'una ilayhi sabila, bai samu wani hanyar da zai iya cutar da shi ba, illa bi iznik, saboda ba zai dama ba zai iya cutarwa ba sai da izininka. To sai ka kame ka hana ya cutar da shi. Sai ka ce as'aluka an tumsika anni hazar rajul, Allah ina roƙonka ka kame daga gare ni daga wannan mutumin. Kila wani mutum ne da yawa, akwai waɗanda suka kira mu ma suke ba mu irin complaint cewa wani ya ce sai ya ga bayan su gaba da gaba. Akwai irin waɗannan za su zo su gaya ma kai tsaye su ce sai sun ga bayan ka. To irin wannan sai ka faɗi sunan mutum a nan in ka zo karanta wannan addu'a. Sai ka ce Allah ka kame ni, ma'ana ka hana wannan mutumin ya cutar da ni. Wa kullu aduwwin li, da duk wani maƙiyina, fi mashariqil ardi wa magharibiha, a bangon gabas da bangon yamma, duk inda maƙiyina yake, shin a bangon gabas yake ko yamma, Allah ka kare ni. Minal insi wal jin, daga mutum da aljani. Sai kana cewa ya Allah ka riƙi kunnuwansu, wato su maƙiyana ɗin, ka sa ba za su ji wani abu har su cutar da ni ba. Wa asma'ihim, da jinsu, wa absarihim, da ganinsu, wa qulubihim, da zukatansu, wa jawarihim, da gabansu, gabansu su kasa iya cutar da, ko da za su je wajen boka ko mai tsafi ba za su iya zuwa da gabansu ba. Allah ka hana su je wajen matsafa da bokaye da miyagun malamai masu yin aiki na cutar da jama'a. Wa kafini kaidahum, ya Allah ka isar man daga dukkan makircinsu. Bi haulin minka wa quwwa, daga dibaranka da ƙarfinka ya Allah. Wa kulli jara min, ka zama katanga ko ka zama mai tseratarwa, ka tseratar da ni daga gare su. Wa min kulli jabbarin anid, da duk wani mai girman kai, mai tsaurin kai, Allah ka kare ni daga sharrinsa. Da duk wani shaiɗan da bai yi imani da ranar hisabi ba. Kana cewa ne sai ka karanta wannan ayan na Alƙur'ani, inna waliyallahu, majibanci na shine Allah, wannan da ya saukar da littafi Alƙur'ani, kuma shi yake jibantar mutanen ƙwarai. Kaga kai baka yi niyyar cutar da wani ba.
Ka gaya masu fa in tawallu, in kuka juya baya, to Allah ya isan man, Allah shi zai tsaya man, babu wani Ubangiji sai shi, kuma gare shi na dogara, kuma shi ne ubangijin al'arshi mai girma. Wannan ita ce abin da addu'an ta kunsa. Kaga daga nan ka san wa kake neman tsari wurinsa, Allah subhanahu wataala, daga sharrukan wa mutum da aljani. Idan ka lazamci wannan addu'an, Allah zai kare ka daga sharrukan mutane da izinin Allah. Za mu sanya wannan addu'a a website ɗinmu, ga adireshin shi kamar haka: www.alkausarateam.com.ng. Sannan muna ba masu tuntuɓar mu haƙuri cewa su dai bi tsarin da muka bayar cewa na lokacin tuntuɓa daga 11 ne, daga ƙarfe 9 ne na safe zuwa ƙarfe 4 na yamma. Masu tuntuɓar mu da dare 12, ƙarfe 1, ƙarfe 3, 10 na dare, ko kuma wasu lokuta na ibada, ko kuma lokuta na da muke karatu ko nazarce-nazarce, muna ba su haƙuri su yi haƙuri su dawo ma wannan tsarin na daga 10 zuwa abin nan. Sannan masu tuntuɓar mu suke suna son abu da gaggawa, shi ma su yi haƙuri. A wani lokaci ana iya tuntuɓar mu ba mu da ahaliyan yin abin da ake buƙata. Sannan har wa yau muna ba jama'a haƙuri masu tuntuɓar mu su ce mu masu transliteration, cewa lallai muna yin iya abin da za mu iya yi ne. Wani lokaci abin nan da ka buƙata ba mu da lokacin da za mu yi shi, saboda haka ka nemi wani almajiri kusa da kai ka sanya ya mai ka biya shi. Ko kuma wala Allah dama masu yin haka za su ce mu sa wasu ne su yi, mu duba mu ga sun yi daidai, amma za su ba su wani abu. To kun ga shi ma wannan zai iya yiwuwa ko da mun aiki ya mana yawa, kaga in ka kira wani ka ce gashi ya yi ma kaza, za ka ba shi na goro, kaga zai yi. So muna ba mutane haƙuri. So da yawa za ga mutane su ce a turo musu wani, kuma wani ma yanda yake maganan da kai sai kaga kaman shi ya sa ka aikin. Alhali wannan abubuwan muna yi ne da wayannan 'yan kalmomi muke cewa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa nastaghfiruhu min kulli dhanbin innahu huwal ghafurur rahim. Muna muku barka da juma'a, ku zama lahiya. Wassalamu alaikum.